Sha ta kuma har na baki lamarin wasu na daban haushi, in na ji dole ne zan saki dubo alama a fuskata, wallahi zaki san na soki ki bar batu na wasa, buri na ni in ganki dama.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Dakan Daka, wallafar Hadiza Di Auta. Jikina na ja na gyara kwanciya ta tare da rafka tagumi hannu biyu. Na ɗora kaina a sama. Da gani harshe babu wanda ya sake yin magana saboda kalamin kisan da ya yi akan mata suna yi wa maza ba ƙaramin shiga zuciya ta zancen yayi ba, saboda ni kaɗai na san zafin da nake ji a raina, wanda muddin na biye wa zuciyata shaiɗan zai tunzura ni nima na yi masa aika aikar daga shi har ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda na shiga faɗa kenan ina maimaitawa a cikin zuciyata. Hakan ya taimaka min kukan ya kafe a idona, na koma sauke ajiyar zuciya kafin na ji hannunsa a jikina. Banza na yi masa har yayi kiɗa da rawarsa sheshe kaɗai. Haka dai ya kwana yana saka min albarka, amma kamar ban san yana yi ba. Da asuba ma tunda na yi sallah na yi kwanciya ta a ɗakin. Kasancewar Asabar ce, shi ma babu inda zai je a ranar. Yana dawa daga masallaci ya bi sahuna. Muna tsaka da barci babu zato muka ji ana dukan ƙofar ɗakin. Firgigit na buɗe ido tare da sauka akan gadon. A lokaci ɗaya na buɗe ɗakin. Sakina na gani cikin rigar bacci, gaba ɗaya komai nata a bayyane. Duk da shatin taban bulolin da na yi mata a jikinta ya fito raɗau. Kasancewar ta fara, amma hakan bai hana surar ta fitowa ba. Kallon kallo muka shiga yi wa juna cike da tsana da mamaki. Na ce da ita, "Malama, lafiya?" Kallon ƙasa da sama ta yi min tare da kawar da kai, tana riƙe da ƙugu da hannu ɗaya ta ce, "Wurinsa na zo." Har na ɗaga hannu da niyyar kwaɗa mata mari, wata zuciyar ta hana ni. Cikin sauri na dunkule hannuna na koma nuna ta da yatsa, amma takaici ya hana na furta mata ko kalma ɗaya, illa ka shaidin da na yi mata da ido. Sannan na rufe ƙofar da ƙarfi. Bayan na yi kwafa mai nuna ƙirs ya rage na gwada mata nawa izgilancin. Ina ƙoƙarin barin jikin ƙofar na ji shi a bayana. Da hanzari na kai kallo na a hargitse saman fuskarsa. Tura shi na dinga yi da baya da baya har sai da na kai shi ga bakin gadon ya faɗa zaune da bas. Sannan na ɗora ƙafata mai gociya a kan gadon, zuciyata a wuya, na yi magana cikin fusata na ce masa, "Wallahi matuƙar baka saki yarinyar nan ba sai na wulaƙanta ta, don haka ka zaɓa ko ni ko ita a cikin gidan nan idan har kana son zaman ku lafiya da kwanciyar hankali." Ina gama faɗin hakan na fice daga ɗakin a fusace, na bangaje ta da ƙarfi ta faɗa a ƙasa tare da fasa ƙara saboda jin haushin har lokacin tana bakin ƙofar rungume da hannu a ƙirji, tana faman jijjiga jiki cike da tabbacin ta ji dukkan abin da na faɗa. Ya fito da sauri yana ƙoƙarin ɗaga ta, na shige ɗaki na zuciyata tana ta farfasa. Na shiga ya mutsa kaina da hannu bibbiyu, ina safa da marwa a tsakiyar ɗakin tamkar wata zautacciya. Na ɗora hannuna a kaina, ina jin kamar na yage baki na yi ta kwara da ihu, saboda na fahimci kamar ba zan ci galabar ya sake ta ba. Duba da zagayen maganar da yake yi, alamu ya nuna zancen Binta yana shirin zama gaskiya, ba zai sake ta ta daɗin rai ba. Kuma ni a lokacin dukkan abin da zai yi min idan ba sakin ta yayi ba, ba zai rage mara ɗan da ke cikin zuciyata ba. A gurguje na shirya na fice daga gidan, don ko ta kansa ma ban bi ba. Na faɗa motata, na tayar kenan Mansi da mai gadi suka iso da gudu suna min ya jiki. Na amsa musu cike da jarumta saboda yanayin da nake ciki ba na magana ba ne. Sannan suka koma addu'ar Allah ya tashi kafaɗin mama. Ina ƙoƙarin danna kan motar waje Mansi ya sake tambayar, na ga kayan da Soyi ba ta kawo kuwa? Kai kawai na ɗaga masa sannan na ce zan kira ta. Tuki nake yi amma gaba ɗaya hankali na baya jikina. Kuka na shiga sharewa wani na bin wani. Zuciyata tana raya mun kawai na bar garin na huta da takaici. Amma halin da mama take ciki ya saka mun katon waigin zama ta ƙarfin tsiya. Binta na nemo a waya daidai lokacin da zan shiga asibitin saboda tuno ban riƙo wasu innar Musa komai ba, kuma bai dace na shiga hannu haka ba. Tana ɗauka kafin ma na nemi alfarma da na niyya, ita ta gane magana da cewa ki turo Umar ya kwashi abin break ɗin da na haɗa muku. Ni ma zuwa da rana zan shigo insha Allah. Katse kiran na yi, ban ma tsaya yin godiya ba saboda hango Umar ɗin da na yi yana ƙoƙarin sauka daga mashin. Oda na yi, ban fito daga motar ba har ya ƙaraso jikin motar yana min ina kwana. Kai tsaye na fita daga motar da jakata a kafaɗata, ina miƙa masa makullin na yi gaba. Tambayar da yayi min ta sa na tsaya dole. Ina za a kai motar anti?
Tunda ita gaisuwar ba za ki tsaya a yi ba, gidan Binta za ka je ka karɓo abin kari. Ina gama faɗin haka na juya cikin takun sauri, na hau step ɗin da ake takawa kafin a hau katuwar barandar asibitin. Jefa ƙafafuwa na kawai nake yi, amma ban san ina nake takawa ba, saboda tsabar damuwa da rintsin tashin hankalin da nake ciki. Gaisawa na dinga yi da mutane cikin yaƙe kafin na isa bakin gadon na tsaya. Alhamdulillah, kalmar da na ambata kenan saboda ganin sauyin halin da na bar mama, domin jemewar da fuskar ta yi wuri ɗaya ta rage. Bakinta ne dai yake a yanda na bar shi. Hannunta na kama ina karanta addu'o'i ina tofa mata a jiki da fuskarta. A ƙarshe na yi mata fatiha ƙafa bakwai na tofa a ruwa. Innar Musa ta kama min ita, muka yi dabarar saka ruwan a bakinta ta haɗiye. Sannan na ɗiba da hannuna na shafe mata fuska da duka hannuwanta da ƙafafuwanta waɗanda ba sa motsi. Muna tsaka da hirar ciwon da ire-iren halin da masu ciwon suke shiga na daɗewa a zaune ana fama da su. Umar ya dawo ɗauke da kololi. A raina na ji daɗi sosai. Ganin Binta ta fitar da ni daga kunyar masu ɗawainiya da ciwon mama. Dan na san idan wasu ba su zage ni ba, to wasu za su iya yi a cikin zuciyoyinsu. Ganin na koma gida kuma na dawo asibitin ban zo musu da komai ba. Duba da ni ce ƙashin bayan komai na gidanmu tun kafin ciwon ya kwantar da ita. Domin kai tsaye wasu za su iya canfa ban damu da ciwon nata ba ne, saboda duk bajintar da zan yi mata a lokacin aka fi son a ganta a zahiri. Duk da baka iya wa mutane, saboda ko me kai sai ka samu wanda ya ce ba haka ba ko kuma baka yi daidai ba. Kasancewar babu mutane da yawa a lokacin, cikin sauƙi Innar Musa ta raba musu doya da kwan haɗi da shayin da Binta ta cika mana babban flax. Komai ta haɗa a ciki sai ƙamshin kayan haɗin kawai ke tashi, wanda ko baka so zaka ji sha'awar sha ko don ƙamshin. Ni ma shi kaɗai na ɗan kwarɓa sama-sama, Innar Musa da Umar suka yi ta watandar su. Sai wasu maƙotan gadon mama da aka baiwa na ganin ido. Bayan an gama, Innar Musa ta fita waje ta bar mu da Umar yayin da yake danna waya, ni kuma na yi tagumi ina nazarin maganganun Nura a raina. Nan take na ji damuwata ta dawo min sabuwa fil saboda hango shi da na yi tare da ita suna doso inda muke. Da sauri na rintse idona dalilin mahaukacin dukan da ƙirjina ke yi, tamkar zuciyata za ta balle ta fito. Baki a sake na buɗe ido saboda sautin Sakina da na jiyo tana faɗin, "Anti, ashe nan kika zo, muna ta neman ki a gidan." Wani kallo na warga mata, cikin sauri ta ɗauke kanta tana yi wa maƙotan mamaya jiki. Nura ma ya shiga gaishe da su ɗaya bayan ɗaya yana rabawa majinyatan 500-500. Suna ta murna da kalolin godiyar da ta bayyana tsantsar farin cikinsa a fili. Ni dai kallo ne nawa. Bayan ya gama da su ya dawo kan Innar Musa ya bata 2,000. Har ƙasa ta kai tana godiya kafin ya miƙa wa Umar 5,000 ya ce ya riƙe a hannunsa saboda wasu ƙananun buƙatu idan sun taso. Ina lura da yanayin Umar domin kwata-kwata fuskarsa bata nuna jin daɗin kyautar a fili ba. Na so samun ka a gida yau, amma tunda mun haɗu mu je daga waje mu tattauna wata magana. Fuska Nura ya tsuke kafin ya yi sallama da su Innar Musa da matan ɗakin. Ya bi bayan Umar, ban san me suka tattauna ba, sai bayan minti 30 Umar ya kira ni a waya akan na fito waje yana jira na, kamar kada na je. Amma saututtukan Sakina da ke shiga kunnuwa na tuni sun gundure ni, domin hatta zaman da nake yi a wurin ina sauraron hirar da suke yi da Innar Musa kamar na tashi sama nake ji. Dalilin haka na miƙe ina gyara zaman jakata a kafaɗata na nufi hanyar fita. Innar Musa ta yi saurin faɗin, ko tare da ke zai koma ne? Sai na kalli Sakina sannan na ce mata, eh, shine yake nema na, wataƙila akwai wani uzurin da ya taso. Ah, yi sauri ki je, ba a sanya da lamarin miji, don Allah ki ƙara yi mana godiya. Allah ya ƙara rufa asiri kuma ya kare mana ku da zuri'ar ku masu zuwa. Sannan kuma da zaman lafiya madawwamiya. Da murmushi akan fuskata nake faɗin amin amin saboda ganin fuskar Sakina ta sauya har wani harare-harare take yi. Cikin karsashi na fito daga ɗakin, maimakon na hango Umar tare da Nura sai na gan shi shi kaɗai a zaune a saman doguwar barandar ɗakin. Ya sunkuyar da kai kamar mai wani nazari. Motsin tafiya ta da ya ji cikin sauri ya ɗago kansa tare da gyara zamansa. Ni ma na zauna kusa da shi. Shirin ɗan lokaci ne ya ratsa tsakaninmu kafin ya farzar da iska a bakinsa ya ce, "Anti, me yasa biki shawara da ni ba kafin ki haɗa auren su? Kuma me yasa kika ki jin maganarsa a lokacin da ya ce Sakina ta bar gidan? Kuma a wanne dalili zaki yi masa jagaban aure bayan ya nuna miki rashin amincewarsa tun kafin ki aikata hakan?" Ajiyar zuciya na sauke saboda ni ma sai a lokacin na fahimci gangancin da na tafka, domin gashi na sayar da akuya ta dawo tana ce min danga, duk da ban yi zaton suna da wata keɓantacciyar alaƙa ba kafin lokacin. Ko da giyar wake na sha ba zan yi abin da na aikata ba. Ban taɓa tunanin za su haɗa kai a ci amana ta ba ne Umar. Cikin raunin Zuciya na yi maganar, hawaye na mun tsalle a jiki ba tare na bi ta kansa ba. A sunkuyan da na yi ban motsa ba har ya gama jan sharin da na tabbatar juya abin da zai farzar min yake yi a cikin ransa. Anti, kai tsaye Nura ya nuna min ba zai saki Sakina ba saboda kin nuna bai isa ba a lokacin da ya nuna baya son zamanta a gidan. Sannan ya sanar da ke ba zai aure ta ba tun farko, amma kika bi ta bayan fage kika kulla musu aure. Tunda tonan silili yake nema, ba zan zauna ina rufa masa asiri a banza ba Umar. Don haka ciki yayi wa Sakina wata 2 da suka wuce. Dalilin da yasa na nemi rufe sirrin kenan ta hanyar kulla musu aure da niyyar a toshe bakin jama'a saboda kariyar mutuncin gidanmu da nasa. Sannan da halin da mama take ciki, idan ta ji, na san komai zai iya faruwa. Ka ji musabbabin da ya hana ni jin maganarsa. Na yi abin da nake tunanin asirinmu zai rufe ne ga baki ɗaya. A tunanina gara tsegumin da za a yi akan muna auren miji ɗaya da a zage mu akan mijina ya yi mata cikin shege ina gidan. Na ƙare maganar cikin hargowar ta mantar da ni inda muke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar ta fito daga bakin Umar kenan bayan ya miƙe tsaye dafe da kansa, alamun zancen ya dake shi sosai, kuma alamunsa ya nuna bai zaci maganar a zahirin yadda take ba. Sharrin da zaki yi min kenan dan kina kullace da ni a ranki, to wallahi kin cuce ni. Allah ma ya sani ban taɓa zina ba a rayuwata. Amma yanzu dan kawai ki bata min suna shine kike faɗin yayi Nura yayi min ciki ko? Wallahi Allah ban yafe miki ba, kuma ko shi kaɗai ya rage ki shiga aljanna ba zan yafe miki akan wannan bakin kasafin da kika yi min ba. Tsidi kuma ka jiyo sautin Sakina akan mu wacce ban san lokacin da ta zo ba, illa tashin baban maganganunta da suka so fasa min zuciyata ta buga. Domin Umar kansa jikinsa yana tsima ya isa inda take, ya kwaɗa mata wani irin ƙaƙƙarfan mari da ya saka ta fasa ihu da ƙarfinta. Daidai lokacin da na fashe da wani kuka sosai wanda ya ƙara janyo mana hankulan mutane suka raja a kanmu. Nan take aka lulluɓe mu da kalaman haƙuri domin Umar ya rufe ta da duka ta ko'ina bayan marin farko da ya kwaɗa mata. Da ƙyar aka rarriƙe shi yana sarfa mata zagi da tsinuwa, ita kuma tana jera min kalaman Allah ya isa iri-iri. La ilaha illallah, me nake shirin gani haka? Kuna da hankali kuwa? Me ya faru ne abu kamar almara? Ba yanzu kuke zauniyar ku lafiya ba? Me ya janyo rigimar da tashin hankalin duka cikin ɗan ƙanƙanin lokaci irin haka? Zancen Innar Musa kenan a hargitse saboda ganin an yi cirko-cirko a kanmu. Kafin kowa ya yi magana, Sakina ta isa wurinta ta faɗa jikinta tana kuka, tana nuna ni da hannu tana faɗin, anti ce ta ce na yi cikin shege, bayan kuma Allah shine shaidar ban taɓa sanin wani ɗa namiji a rayuwata ba, kuma shine ta saka yaya Umar ya dake ni bayan ban yi abin da take zargi na da shi ba. Idan kuma ana zaton ƙarya nake yi, a kai ni wurin likita ya auna ni mana. Idan na taɓa aikata abin da take neman yi min sharra a kansa, wallahi tallahi zan illata ki a wurin nan. Wawuyar banza, shashasha kawai. Yanzu ubanki kike yi wa bayanin abin da ba a tambaye ki ba ko uwarki? Ba ni wuri na ci uban shegiya. Innar Musa ya fisgo ta daga jikinta a kufule da niyyar sake kai mata wani dukan. Innar Musa ta kwaɗa masa mari a zafafe, sannan ta fara masifa cikin sautin kukan da ya saka jikinmu mutuwa. Umar, kanka ɗaya kuwa? Yanzu wannan abin kunyar da kuka haifar wa kanku a nan da me za a kira shi? Uwarku tana kwance tana jinya, ku zo ku damu mutane da fitina? To ku je ku yi abin da kuke so tun da gawarta kuke son gani ba lafiyarta ba. Ta bar wurin tana goge ruwan hawaye har tana cin tuntuɓe. Sakina za ta rufa mata baya, Umar ya yi hanzarin damƙo hannunta a zafafe. Babu shiri ta fasa wata uwar ƙara tare da ƙwala wa Innar Musa kira, yana jin ta tana turjiya. Na bayan su ina faɗa masa ya ƙyale ta, gudun ya illata ta a banza mu sake shiga wata damuwar. Innar Musa ta biyo mu da sauran masu ganin kwakwaf har zuwa ɓangaren masu awon ciki. Sai dai securities ɗin asibitin sun hana kowa zaman wurin. Mu ma sai da suka so korar mu akan tayar musu da hankalin da muke ƙoƙarin yi a cikin asibiti. Umar ya ja ɗaya daga cikin su gefe ya yi masa bayanin da ba mu san me ya faɗa ba. Sannan suka bar mu muka isa inda Umar ya nufa da mu. Har lokacin riƙe yake da hannun Sakina tana matsar ƙwalla da raba idanu tana ya fito Innar Musa. Babu ɓata lokaci ya samu damar magana da wata nurse wacce aka tabbatar masa ita ce babba a cikin masu karɓar haihuwa da zuwa awon ciki. Ban san me suka tattauna ba, amma dai na ga lokacin da ya ciro kuɗi daga aljihunsa ya miƙa mata. Bayan soke abinta ta ja hannun Sakina suka yi gaba. Ya ce na bi bayansa a yi komai a gabana. A nan muka bar shi tare da Innar Musa tana yi masa faɗan zafin zuciyarsa akan komai saboda baya bi ta lalama. Ɗakin masu awo ta saka makulli ta buɗe mana, muka kutsa kai ciki.
Ta ce da Sakina ta kwanta. Sakina ta shiga raba idanu tana tijjiyar ita ba za ta kwanta ba. Matar ta fita a ranta a ɓace, minti kaɗan ta dawo tare da Umar. Tana hango shi ta yi hanzarin kwantawa akan gadon tana ƙunƙuni. A fusace ya shiga nuna ta da hannu yana faɗin, idan baki yi hattara ba sai na yi gutsi-gutsi da naman jikinki wallahi. Anti, matsa ki gani, dan wallahi muddin aka tabbatar da zancenta daga yau kin gama shan iskar duniya. Na kira sunansa cikin tsawa, ya ce ki bar ni anti, yarinyar nan sai na sauke mata duk iskancin da ke saman kanta a yau. Tura shi na ya fice. Sannan na dawo ɗan nesa da su na tsaya ƙirjina yana bugawa saboda na san dole ne a samu Sakina da yagaggen mutunci duba da cikin da ta yi. Sannan ina zargin ba sau ɗaya suka san juna ita da Nura ba, don wanda na gani ma dubunsu ce ta cika asirin su ya tona a ranar. Safar likitoci ta saka, sannan ta yi amfani da fitilar wayarta wurin duba jikin Sakinar bayan ta gama faɗa akan ta saki jikinta. Babu koɗar ta shiga duba-dubanta tsawon mintuna 3 kafin ta ɗago kanta ta kashe fitilar ta mayar da wayarta a aljihu, sannan ta cire safar ta saka a kwando ta ce na kira shi. Cikin rawar jiki Sakina ta miƙe tana gyara jikinta tare da zara idanu wuƙi-wuƙi, fuskar ta ɗauke da tsoro ƙarara, alamun rashin gaskiya. Ta hau aika min harara har da murguɗa baki da ƙwafa. Bayani ta fara yi mana dalla-dalla bayan shigowar Umar. Jikina ya hau rawa tamkar mazari saboda mugun mamakin da ya mamaye min zuciya da ruhi, kuma ya haifar min da wata sabuwar ruɗewa. Raina cike da zargin abu biyu. Na ɗaya, ko dai tana da matsalar ido ne shi yasa bata hango jikin Sakina daidai ba, ko kuma bata san kan aikin nata ba, domin kai tsaye ta yi mana fiɗar da nake zaton bata wasa wukar iliminta yayi kaifi ba. Na dube ta kamar yadda ta buƙata, amma ban ga wani alamun ɗa namiji ya taɓa kusantar ta ba. Duk da shi virginity ba abu ba ne da ake gani physically. Wani mugun kallo na warga mata mai ɗauke da wata jar harara saboda tsabar mamaki da takaici da bayanin ta ya haifar min. Guntun tsaki na yi kafin na yi magana cikin zafin rai na ce, ni fa ko duk jikina kunnuwa ne ba zan taɓa gamsuwa da bayanin Sakina tana tare da budurcin ta ba wallahi. Dakata anti, bar ta gama bayanin kafin mu samu abin faɗa, domin ni kaina rawar kan da ta tsiro a kwanakin nan ya saka ni zargin ta sauya daga Sakinar da muka sani. Wai ko likita kin duba ta da kyau kuwa? Don Allah idan babu damuwa ta sake komawa ki ƙara bincike mana ita tas. Saboda muna so mu san halin da take ciki gudun mu zartar mata da bahagon hukunci ba tare da mun tabbatar ba. Shiru matar ta na ɗan lokaci, alamun zantukan mu ba su yi mata daɗi ba, kafin ta sauke ajiyar zuciya ta ce, kamar kuna shakku akan magana ta ko? To bari ku ji. Scientifically babu yanda za a yi a fassara virginity na mace. Amma akwai wani abu wanda shine asalin virginity, domin wani abu ne kamar yana. To idan aka kasance da ita, tunda ba ƙarfi ne da shi ba, buɗewa yake yi, amma ita yanzu haka nata yana nan a mazauninsa kamar yadda Allah ya halitta shi a jikin kowace ɗiya mace kafin namiji ya kasance da ita. To kuma sai a ce ita ba virgin ba ce? Abinda ba ku sani ba dukkaninku, ba wai kasancewa da namiji ne kaɗai ke buɗe ɗiya mace ba, yawan tsalle-tsalle, hawan bishiya, ɗaukar abu mai nauyi duk yana cire wannan budurcin. Amma nata cikin ikon Allah yana nan, idan kuma kuna musu mu je na nuna muku kuma ku gan shi da idanuwanku. Dan da a ce babu shi a jikinta, da zan muku jagorancin a saka mata wani na bature. Saboda ana saka artificial idan har mace ta rasa budurcinta domin kariyar kai mutuncinta wurin wanda ta aura. Sauke ajiyar zuciya na yi mai ƙarfi domin har lokacin ban ji bayanin da take yi ya shiga cikin jikina ba. Wataƙila fahimtar hakan ya sa ta ƙara yin magana cikin sautin fushi. Ni gynecologist ce, kuma na ƙware sosai akan kowace irin matsala ta shafi mata. Ba yau na saba aiki na ba, ballantana na fara yin kuskure akan ƙanwarku, saboda abin da na karanta kenan, kuma ba alfahari ba, idan za ku zagaye asibitin nan ba za ku samu mai irin karatuna a mutum uku ba. Daga Dr. Zakari sai ni nan Ramata. Domin abin da na yi karatu a kai kenan, har ma wanda ya shafi al'aurar maza duka ina dubawa, ga mai haihuwa da wanda yake ɗauke da matsalar rashin haihuwa a jikinsa. So idan ba ku yarda da zancen da na faɗa muku ba, za ku iya zuwa wani wurin a sake bincikawa. Tana ƙare maganar ta bar wurin a fusace, kafin ta waigo da niyyar yin wata magana na riga ta da cewa ita fa wannan da kike faɗa tana da budurci har ciki fa ta yi kuma an zubar da shi. Kallo na ta yi na tsawon sakwanni kafin wata kalar dariya ta subace mata har da tafa hannuwa da riƙe baki. Sannan cikin ɗan lokaci ta koma cure fuska cikin zafin rai ta ce, oya ku fito zan rufe wurin, sai ku je ku nemo wacce ta san kan aikin ta ƙara duba muku ita. Idan ma 'ya'ya 10 ta haifa, idan kuka je za a sanar da ku. Oya ku fita na ce, sauri nake yi kada ku ɓata min lokaci a banza. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zan faɗa maka duk sirrin da ke